بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من جيش السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وآداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 19 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, yayin daidai da 24 ga watan 6 shekara 2016. Allah ya dawo da mu wannan masallaci, Masjidu Ahlul Bait was Sahaba, a wannan layi na Hausa Road, a wannan unguwa ta mu ta Tudun Wada, a cikin wannan gari namu na Kaduna, a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya isa Ƙur'ani ya zama sababin tsiranmu duniya da lahira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kada Allah ya sa abin da muka sami ya zama musiba a kanmu. A kafin Alaramma ya karanta ayar da za mu abin nan, kamar yadda aka sani, akwai asusu na marayu a wannan santa da take ɗaukan nauyinsu sama da shekara 4 wajen ba su abincin da za su ci da kayan sawa a cikin wannan wata na Ramadan, da kuma ɗaukar karatunsu bayan watan Ramadan. Da haka bankin shine Jaiz. Account number ɗin shine 000 guda huɗu, wato 000 1846 sai 45, wato 000184665. Wato account name ɗin shine Masjidu Ahlul Bait was Sahaba. Akwai wani bawan Allah, Abdullahi Ebu, ya tura ₦10,000 a cikin wannan account ɗin. Muna roƙon masa Allah ya saka masa da alheri. A jiya mun tsaya a aya ta wato 21. Alaramma zai sake karanta wala tankihu ma nakaha aba'ukum, mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ta'ala ya ce wala tankihu, kada ku auri, ma nakaha aba'ukum, abin da iyayenku suka aura, minan nisa'i, na mata, illa sai fa abin da ma qad salafu, wanda ya riga ya gabata, wanda kuke yi a jahiliya. Innahu, lalle fa yadda al'amarin yake, mutum ya auri matar babansa, kana ya kasance fahishatan, abu ne wanda yake mummuna, wa makatan, sannan abu ne wanda yake abin ki a gurin Allah, wasa'a, sannan yayi muni, sabilan, a matsayin wannan ita ce hanyar da mutum zai bi. Ash'as bin Sawarin daga Adi bin Thabit an rajulun min al-ansari qala, ya ce lamma tuwfiya Abu Qais, ya'ani Ibn al-Aslad, yayin da Abu Qais ya rasu, wa kana min salihil ansar, yana daga cikin mutanen kirki a cikin ansar. Fa khataba ibnuhu Qais imra'atahu, sai ɗansa Qais sai ya zo yana neman matarsa. Fa qala, sai tace inna ma a'udduka waladan, kai ina ƙirga ka a matsayin ɗana ne, wa anta min salihin qaumi, kai kana daga cikin mutanen kirki nagartattu a cikin mutanenka.
Tace amma walakin ati Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zan tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin su sahabbai a zamanin su duk abin da ya taso musu wannan suka ɗauka shine marji inda za su koma su samu mafita shine manzon Allah. Da haka rikici in ya taso tsakanin ɗa da uba sai ga kowa haƙura yake a tafi gurin Annabi. Kuma uba bai jin wani abu na damuwa da matsayin da yake da shi yayin da saɓani ya faru, idan ɗa ya tashi ya kai ƙararsa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa asta'miruhu, in nemi shawararsa. Fa atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta zo wajen Annabi. Fa qalat, tace inna Aba Qais tuwfiya, lalle Abu Qais mijina ya rasu. Fa qala, sai Annabi ya ce khairan, ina masa fatan alheri. Thumma qala, sannan sai tace inna ibnahu Qaisan khatabani, yanzu ɗansa Qaisu ya zo wai shi yake neman cewa lallai fa sai na aure shi. Wa huwa min salihi qaumihi, kuma yana daga cikin mutanen kirki a cikin mutanensa. Wa inna ma kuntu a'udduhu waladan, kuma ni na ɗauke shi ma a matsayin ɗa ne a gurina domin ni matar mahaifinsa ce. Fa mata ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya kake ganin za a yi? Fa qala laha, sai Annabi ya ce mata irji'i ila baitiki, ki koma gidanki ki zauna. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za mu karanta a cikin wannan suratul Nisa'i, haka Allah ya ce masa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Dan Annabi ya hukunci da abin da Allah madaukakin sarki ya nuna masa. Shi yasa Imam Shafi'i ya ce duk abin da Annabi ya hukunci da shi to yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ya ce hukunci da shi. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da wannan ari ya ce wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa. Daga yau duk wanda baban shi ya auri wata mata ko suka rabu ko ta rasu, kada wanda ya ƙara auren matar baban shi sai fa abin da ya riga ya wuce na jahiliya. To wannan yana daga cikin nau'i na zalunci da danniya da kama karya da aka dinga wa mata kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ya zo ya ceto su daga fada wannan bala'in da suka shiga a cikin sa. Al-imam wato Muhammad al-Amin bin Muhammad al-Mukhtar bin Abdul Qadir, wanda aka fi sanin sa da Ash-Shinqiti, wanda ake ce masa Allamatul Qur'ani. Yana da kyau a ce ɗalibai su ƙoƙari su nemi wannan tafsirin nasa Adwa'ul Bayan, mujalladi guda 10 ne. Allah ya ji kan malam. Yace na Allahu ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, Allah ya hana a cikin wannan ayar mai karanci an nikahil mar'ati allati nakaha al-ab, akan mace wacce uba ya riga ya aura. Yace amma a nan Allah madaukakin sarki bai yi bayani ba, shin mujarradin ƙulla aure ne ko sai idan namiji ya sadu da ita, shi uban kenan. Yace amma Allah madaukakin sarki yayi bayani a wani gurin, ko da mujarradin daura aure aka samu, ko uban ya tare da ita ko bai tare ba, to ta haramta akan wannan dan. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Yace fasarraha bi annahu nikahun wa annahu la masisa fihi. Allah ya sarraha cewa kullu aure koda ba tare da an sadu ba yana nan a matsayin sa na ainihin wato aure. Malam Aminu Shinqiti ya ce wa qad ajma al ulama'u, malamai sun yi ijma'i ala anna man aqada alaiha al abu, dukkan mahaifin da aka riga aka kulla masa aure da wata mace, to harumat alabnihi, to ta riga ta haramta akan dan, ko da ko daga ɗan sai shi a duniya. Da zaran an ce an kulla aure to shi kenan. Wa in lam yamassaha al-abu, ko da ko baban bai tare ya sadu da ita ba. Wa kadhalika aqdul ibni muharraman ala al-abi ijma'an, shi ma da an daura masa aure da mace to shi kenan ta haramta kuma akan uban, ko da daga uban ne sai wannan matar a duniya ba zai yi ba ya aure ta. Dan haka yadda hukuncin yake akan uban haka hukuncin yake akan wa? Akan dan. Yadda hukuncin yake akan dan haka hukuncin kuma yake akan uban. La farqa, ba bambanci. Yace wa illam yamassaha, koda ko dan bai sadu da matar ba. Yace anil Barra bin Azib qala, yake ta marrabi khali wa ma'ahu liwa'un, Dan uwan mahaifiyata ya wuce, tare da shi akwai tuta. Wa qultu, nace masa: aina tadhhabu, ina zaka? Qala, sai ya ce: ba asanin nabi sallallahu alaihi wasallama ila rajulin. Wannan tutar da ka gani, annabi ne ya aike ni zuwa ga wani mutum. Tazawwaja imra'ata abihi atihi bi ra'sihi. Tunda ya auri matar babansa, annabi ya tura min, ya ce kawai abin da ake so in to da kanshi, in datso kanshi, in to da shi kawai, saboda abu ne wanda yake yana da ainihin wato muni. Illa ma qad salaf. Allah ya ce: wala tankihu, kada wanda ya aure ma nakaha aba'ukum, abin da iyayenku suka ainihin wato aura na mata, sai abin da ya riga ya wuce a jahiliya. A jiya mun ce a wannan wawun din alwawu isti'nafun nisaban zance ne, la harfun nahiya wa jazmin. Wato tankihu fi'lun mudari'un ne majzumun bila an nahiya wa alamatu jazmihi hasbin nuni, huwa alamatu jazmihi hasbin nuni li'annahu min al-af'al al-khamsa. Wal wawu fi mahalli raf'in fa'il, ma ismu mawsulin ne mabniun ala sukun fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Nakaha fi'lun madin, aba'u fa'ilun marfu'un, huwa mudafun kum mudafun ilayhi. Naka jumla fi'iliya nakaha aba'ukum ita ce silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab. Min an-nisa'i kuma zai zamanto aljaru ne wal majrur, naka shibhu jumla fi mahalli nasbin hal. Illa ɗin nan adatul istisna'in ne, kayan aiki ne na togaciya. Wannan illa tana zuwa da ma'anoni da dama, amma ba nan ba ne mahallinta. Illa adatul istisna'in kayan aiki ne na togaciya. Dan haka abin da zai biyo ba shine mustasna. Dan haka ma za mu ce ismu mawsulin ne mabniun ala sukuni fi mahalli nasbin al mustasna al munqati, domin muna da istisna'i muttasil, muna da istisna'i munqati, wanda wannan kuma ɗalibai sun sana da shi. Dan haka illa ma qad salaf, qad harfu taqiqin ma fi'lun madin, salafa fi'lun madin mabniun ala al-fathi wa fa'iluhu huwa. Dan haka jumla fi'iliyya ita ce silatul mawsulin la mahalla laha min al-i'rab na wannan ma din da take ainihin wato silatul mawsula ne. Dan haka al-imam al-Qurtubi ya faɗa ya ce illa ma qad salafa shine ai ma taqaddama wa mada, abin da ya riga ya gabaci ya wuce. Yace was-salafu, idan an ce salafu shine man taqaddama min aba'ika wa dhawi qarabatika, wanda ya gabace ka daga cikin iyayenka da ma'abuta kusanci da kai. Wa hada istisna'un munqati, wannan istisna'i ne munqati, shi yasa suka ce taqdiruhu wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa, shine lakin ma qad salafa fashtanibuhu, sai dai abin da ya riga ya gabata ku nisance shi yanzu, wada uhu, ku bar wannan abun. Wasu malamai suka ce wannan illa din bi ma'anan ba'ada, dan haka wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma salafa shine ba'ada ma salafa, sai dai abin da ya riga ya gabata, domin sun ce illa tana zuwa da ma'anan ba'adu, kamar yadda Allah ya ce la yadhuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum adhab al-jahim, suka ce illa al-mautata al-ula, illa da ma'anan ba'da al-mautata al-ula. Sannan wasu malamai suka ce illa ma qad salafa ai wala ma salafa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, shine wala khata'a. Sannan wasu malamai suka ce a cikin wannan ayar akwai taqdimi da ta'khiri, dan haka suka ce ma'anar ayar shine wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa'i innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila illa ma qad salafa. Haka suka ce akwai taqdimi da ainihin wato ta'khiri. Ita kuma kalman as-salafu, akan ce as-salafu daga salafa shay'u ne, yaslafu salafan wa sulufan, jam'in sa akan ce sullafun wa aslafun wa sulafun. Da haka as-salafu, kamar yadda muka faɗa na farko, kullu man taqaddama min aba'ika, duk wanda ya gabace ka daga cikin iyayenka, wa zawi qarabatika, da ma'abuta kusancinka, alladhina hum fawqaka fi sinni wal fadli, wanda suke sama da kai a wajen shekaru da daraja, to ana ce musu salaf. Sannan akan ce as-salafu da ma'anan kullu amalin salihin qaddamtahu, duk wani aiki mai kyau da ka gabatar ana ce masa as-salafu. Sannan akan ce as-salafu ana nufin alqardu alladhi la manfa'ata fihi lil muqridi, rancen da zaka ɗauka ka bayar.
Wanda bayan ka ba da rancen baka samu wani amfani ba bayan ka ba da rancen. Sannan akan ci as-salafu shine kullu malin qaddamtahu fi samani sil'atin, duk kuɗin da ka ɗauka ka bayar dan ka siye wani abu na kayan masarufi ana ce masa as-salafu. Sannan as-salafu akwai cinikin da ake ce masa bai'us salami, wa huwa an yu'tiya malan fi sil'atin ila ajalin ma'lum. Sannan akan ce salafal arda yaslufuha salafan, shine hawwala haliz zar'i. Idan mutum ya juyar da ƙasa, yanzu ba an yi ruwa ba, ai ƙasa idan kana so kai shuka ba sai ka jirkita ta ba. To idan ka jirkita ƙasa dan kai shuka, shi ma ana ce masa salafa. Ina fata an fahimta. Dan haka ana ce masa salafa shine sawaha bil mislafati. Allah ta'ala ya ambaci wannan kalma ta salaf a cikin Alƙur'ani a gurare wanda ba su da yawa. Wuri na farko da ya zo maganar riba, ya ce alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Sai ya ce dalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Sai ya ce faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sannan ga wannan ayar da ke gaban mu, wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa. Haka ya faɗa a cikin suratul ma'ida, ya ce afallahu amma salafa wa man ada fayantaqimu Allahu minhum. Sannan haka ya faɗa ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Haka ya faɗa a suratu Yunus ya ce hunalika tablu kullu nafsin bima aslafat. Anan ne za a gabatar bima aslafat, a nan ne za a jarrabu kowace rai akan abin da ta gabatar na aiki a duniya, saboda waruddu ila Allah maulahumul haq, sun koma zuwa gurin Allah wanda yake shine na gaskiya, wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Haka Fir'auna Allah ya ce falamma asafu nan taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in. Sai ya ce faja'alnahum salafan wa masalan lil akhir. Haka ‘yan aljanna idan suka shiga ciki, Allah ka sa mana ciki. Allah zai ce wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda aka bashi littafinsa da hannun dama haka zai dinga yawo yana ci a karɓi littafi na a karanta. Anni banantu anni mulaqin hisabiya, zai ce na tabbatar zan haɗu da hisabi mai sauƙi. Allah ya ce fa huwa fi 'ishatin radiya, wannan yana cikin wata rayuwa yardajjiya. Allah ya ce fi jannatin aliya, a cikin aljanna madaukakiya. Domin dama yayin da wuta ta zama asfal, to dole aljanna ta zama aliya kuma. Allah ya ce qutufuha daniya, kayan itacen ca nunannu ne, sun nuna. Abdullahi dan Abbas ya faɗa ya ce rana ta yi khusufi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana cikin sallah aka ga annabi yayi gaba, sahabbai sai suka bi shi, ya dawo baya su ma suka dawo. Da aka gama sallah suka ce ana sallah mun ga kayi gaba. Annabi ya ce ina cikin sallah ne aka nuna mun aljanna da ni'imata. Yace sai aka nuna mun wani dan inabi sai na kai sura. Annabi ya ce da na kai sura sai aka janye shi, yasa sai kuka na bi shi. Yace da na samu sa'a na cisgo ƙwaya ɗaya na hauro da shi duniya, da kun dinga ci har duniya ta ƙare ba zai ƙare ba. Ƙwaya ɗaya, ɗan inabi ƙwaya ɗaya. Shi yasa a suratul waqi'a da ya ta faɗa ko wa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabuna fi jannatin na'im sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin ala sururin mawduna muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun bi'akwabin wa abariq wa ka'sin mimma in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyaru. Kayan marmari sai ka zaba. Wala hami tayrin mimma yashtahu, ga naman tsuntsaye, wa hurun in ka amsalil lu'lu'il makanun jaza'an bima kanu ya'malu la yasma'una fiha lagawan wala ta'sima illa qilan salaman salama. Wannan ɓangaren aka dawo ashabul yamin, ma ashabul yamin fi sidrin makhdud. Aka ce akwai magariya mara kaya aljanna, magariya mara kaya, wa talhin mamdud, ga ayabu wacce take manya-manya ta yi ‘ya'ya, ga nono dab da dab, sannan wa zillin mamdud, ga inuwoyi manya-manya.
Wa ma'in maskub. Da za aka ga za faɗan kayan itacen kawai Allah ya ce wa fakihatin kasira. Da kayan itace da yawa suna nan aljanna. To shine qutufu hadaniya. Kuma suka ce daniya daga danani. Da haka yanzu inda aljanna ne a nan gurin yadda kake zaune, da kaji kana buƙatar mangoro kana zaune, sai kawai ya taho a zaunen ya kawo kanshi ka tsanka. Yasa annabi ya ce wallahi ala inna sil'atan lahi alghaliya, hajar Allah aljanna tana da tsandar da ba za a same ta ba haka insha Allah, kuma za a dace. Dan daga cikin asbab da ke sa a samu husnul khatima akwai kyautata zato ga Allah. Yawa, saboda haka muna kyautata ma Allah zato. Wannan shine. Dan haka Allah zai ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha saboda abin da kuka gabatar na aiki a kwanakin da suka wuce na duniya. Yanzu bayan muna daren 20 ga watan Ramadan ba, wani malami ya ce da an kama qad fata fi zamanin siba wa zkur dhunubaka wabki haya muznibu wa khsha munaqashatil hisabi fa innahu, har ya je inda yake cewa laylu fa alam wan naharu kilahuma anfasuna fiha tu'addu wa tuhsabu. Yace wal laylu fa alam, dare ka sani, wan naharu da wuni, kilahuma anfasuna, numfashin da muke, fiha a ciki ne 24 hours ko to addu ana ƙirga numfashin, sannan wa tuhsabu, akan gudanar dare da rana ne za a tsaye da ɗan adam a yi masa hisabi a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa yanzu ba ana cewa daƙƙal daƙƙa sa'atu ba, daƙƙati sa'atu, agogo ta buga. Idan agogo ta buga tak tak tak, ba shi yake zagaya ba so 60 ya ba mu minti ɗaya. Idan ya zagaya so 60 ya ba mu minti ɗaya, ba idan ya zagaya minti 60 ba shi yake ba mu awa ɗaya ba. To yadda bugawan agogo tak tak yake faɗa cewa lokaci yana tafiya, kowanne daga cikinmu da zai ɗauki hannunsa ya ɗora a kan ƙirjinsa, zai ji daidai da yadda saƙon ɗin agogo ke buga, haka gaban shi ke buga. Kenan yadda bugawar agogo ke faɗa ma lokaci na tafiya ba, to haka ƙirjin kowane ɗan adam ke faɗa mai lokaci na tafiya, lokaci na tafiya. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce ya wa'idan nasi amma anta fa'iluhu ya man yu'addu alaihim umru bin nafasi. Ya wa'idan nasi, ya kai mai wa mutane, amma anta fa'iluhu, ina ma a ce kai ma kana aiki da abin da kake wa mutane wa'azi. Ya man yu'addu alaihim umru bin nafasi, ya wanda ake ƙirga rayuwar shi ta hanyar numfashin da yake, ba daga numfashi ba ne. Shi yasa da zaran lokacin numfashin da aka ɗiba za ka yi, ba yadda za ka yi, ko kana son duniyar dole ka bata, saboda numfashin da kowa yake a cikin mu a kirge numfashin yake wallahi. Kuma da an kwana an tashi wani abu raguwa yake na numfashin da ka ɗibo za ka shaƙa a duniya. Sai ya ce ihfas li shaybika min aibin yudannisu innal bayada qalilul haml lid-danis. Yace ihfas, ka kiyaye, wato ihfas li shaybika, ka kiyaye idan kana da furfura, min aibin, daga aibin da zai so ya sa furfurarka datti. Sai ya ce innal bayada, kaga da abin da yake fari ne, sai ya ce to qalilul haml lid-danis, ko ya danki dan datti to sai ya nuna. Mai Imamu Shafi'i yake magana, akwai instant din da in ka kai a shekaru to akwai abin da yake na duniya ka haƙura da shi. Shi yaro kansa baki ne, dan haka ba dole ba ne abin ya nuna, amma kai tunda kanka fari ne da kai za ta nuna. Shi yasa ya ce ihfas li shaybika min aibin yudannisuhu innal bayada qalilul haml lid-danas. Sai ya ce ka hamilil lisyabin nas yaghsiluhu wa sawbuhu ghariqun fi dhisi wan najis. Yace kar ka zama kaman mutumin da zai ɗauki tufafi ya je ya wanko wa mutane ya goge ya ɗauka ya ba su kalkalkal, amma shi nashi tufafin da dace. Ba haka masu wanki da guga suke ba? Eh, su wanke kayan mutane su sa a leda, amma shi nashi watakila ma ya yage. Yace kar ka zama haka. Yace tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri al yabus. Kana fatan idan an je lahira ka tsira, kuma baka kama hanyar tsirar a duniya ba. Yace ai kwale-kwale ba ta gudu akan tudu. Ko tun da kake ka taba gani Ahmadu Bello an ce maka an ga kwale-kwale ta wuce da gudu ta Ahmadu Bello? Ko a labarin ƙarya baka taba jan an ce ma an ga kwale-kwale ta wuce da gudu ta Ahmadu Bello ba, saboda ba hanyar ta ba ne.
Dan haka yake cewa tarjun najata wa lam tasluk tariqataha inna safinata la tajri alal yabsi. Kwale-kwale ba za ta yi gudu akan gurin da yake tudu ba. Yace rukubukan na ashaka yunsikar rukuba ala ma kunta tarkabu min bagalin wa min farasi. Yace rukubukan na ashaka, hawan da za ka yi magadanka mukara da za a ɗauke ka ran da ka mutu. Yace yunsikar rukuba ala, duk wani abin hawa da ka taɓa hawa a duniya mai tsada mai kima, ran da duk aka ɗauke ka aka ɗora ka a makara sai ya mantar da kai da abin hawan da ka hawa a duniya. Ma kunta tarkabu min bagalin wa min farasi. Duk wani abin hawa da ka hau na takama a duniya da nuna isa, duk ran da aka ɗauke ka a makara ka manta, wallahi ka manta. Sai ya ce yawmal qiyamati la malun wala walad. Ranar alkiyama rana ce da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba. Sannan ya ce wa dammatul qabri tunsi lailatul ursi. Matsar da kabari zai maka ranan farko idan ka shiga, wallahi sai ta mantar da kai ranar aurenka, ran da kake ango, daren farko, ran da ka tare da matarka. To ran da aka shigar da kai kabari sai ya mantar da kai wannan daɗin. Allah ta'ala ya sa mu shiga kabari da imani. Dan haka malamai suka ce, kamar yadda muka ce, wasalafu man taqaddama min aba'ika wa dhawi qarabatika. Wanda an ce salaf, wanda suka gabace ka daga iyayenka da ma'abuta kusanci da kai, hum fawqaka fi sinni wal fadl, wanda suke samanka a wajen shekaru da falala. Da wannan ne aka kira wato magabata na farko, sahabbai da tabi'ai, aka ce musu as-salafus salih. A shekaru suna gaba da mu ko? A falala kuma a gurin Allah suna gaba da mu. Duk duniya ta yadda da wannan, wanda duk bai yadda da wannan ba mutumin banza ne. Dole ka yadda sahabbai na gaba gare ka, domin su ne sabiquna al-awwaluna a komai ma. Da Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanasu, suka fara. Fastabiqul khairati, su suka fara. Dan haka Allah sai ya ce ma walladina ja'u min ba'dihim. Dan haka da ni da kai duk mun zo a bayan wa bayan su ne. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa sahabatuhu wattabi'una lahum bi isani. Annabi da sahabbansa hum salafu hadhihi al-umma, su ne magabatan wannan al'ummar. Wa kullu man yad'u ila misli ma da'a ilayhi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa sahabatuhu wattabi'una lahum bi isani. Duk mutumin da ya kira akan abin da annabi ya kira akan shi, sannan kuma ya kira akan abin da sahabbai suka yi kira akan shi, da tabi'ai da wanda suka zo bayan su, to fa huwa ala nahji salafi, to wannan yana kan tafarkin magabata. Dan haka su sai a ce musu as-salafu, shi kuma sai a ce masa as-salafi, nisbatan zuwa ga suwa su magabatan. Me ake so shine kai kira akan abin da annabi ya kira, su ma suka yi kira akan fahimtar su, sai a ce musu as-salafu, kai kuma sai a ce maka me? As-salafi. Wanda wannan nisba ne. Daga nan zaka fahimci jahilcin wanda yake kallon Ahlus sunna yanzu ya ce musu wai salaf. Duk wanda ya ce mana salaf jahili ne, bai san abin da yake ba. Mu ba salaf ba ne. Sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina su ne salaf, kuma limamin salaf shine annabi. Mu salafiya ne nisbatan zuwa ga su salaf din. Duk ɗalibin da ya karatun sarfu ko na ɗaya ka karanta, in dai ba zuƙu kai ba, to ka san nisba ko kuwa? Yawa, tunda shi dama ba sun faɗa ba, sun ce sarful ism shine naqaluhu min al-mufrad ila al-musanna wa ila al-jam' aw ila at-tasghir aw ila an-nisba, ba shi ba ne? Shi yasa as-sunnatu ba daga nan ba ne ake yin nisba a ce sunni. As-sufi ba daga nan ake yin nisba ba, as-sufiyatu a ce sufi, ko ash-shi'atu ba daga nan ake yin nisba ba a ce shi'i. To as-salafu as-salafi, in ka san abin da kake. Dan haka mu ba salaf ba ne. Sahabbai su ne salaf da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su. Yadda da cewa ba za mu fassara Qur'ani ba akan fahimtar mu sai akan fahimtar su, shi yasa aka zama salafiyya. Ina fata an fahimta. To abin da ba ma so shine salafiya ta zama ta suna ba ta aiki ba, ko kuwa? Wannan shine. Wa Imamu salafi wa Imamu salaf salih rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shugaban magabata na kirki gabaki ɗaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ya tabbata a cikin al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar bi naql al-adl an al-adl ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallama na Muslim bin al-Hajjaj Abu al-Hasan al-Qushairi an-Nisaburi, ya buɗe babu fada'il Fatimata bintin Nabi alaihi salatu wassalam, babun da ke magana akan falar Fatima, Allah ya ƙara mata tsira da aminci. Daga Masruq, ɗaya daga cikin ɗaliban na Aisha, an Aisha ƙala take cewa ijtama'a nisa'un nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata rana matan annabi sun taru, tace falam yughadir minhunna mar'atan, ba ƙyale kowace mata ba. Faja'at Fatimatu, sai ga na Fatima tana zuwa. Nana Aisha tace ka anna mishyataha mishyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idan ka hango ta tana tafiya zaka ɗauka babban mai gida ne ke tafiya. Faqala, da ta zo sai annabi yake marhaban bibnati, barka da zuwa yata. Fa ajlasaha an yaminihi aw an shimali, annabi ya zaunar da ita a damansa ko a hagunsa. Summa innahu asarra ilaiha hadithan, annabi ya mata magana, ya asarta mata magana ta kunnensa na dama, ta kunnanta na dama. Fa bakat Fatimatu, sina na Fatima ta kuka. Thumma innahu sarraha fa dahikat aidan, annabi ya kare mata magana ta ɗaya kunnan, sina na Fatima ta dariya. Fa qultu laha ma yubkiki, bayan annabi ya tashi ya buta, sina na Aisha tace me yake saki kuka? Fa qala, sai tace ma kuntu, ban kasance ba, li afshi sirra Rasulullahi sallallahu, zan watsa sirrin annabi. Shi yasa malamai ke kawo wannan hadisin a wasu babubbuka a babin kiyaye sirri. Kaga cewa fa aka yi zaka ji abin da aka faɗa mata. Fa qultu, sai nace ma ra'aytu kal yawmi farahan aqrab min huzni. Nana Aisha tace ban taba gani ba lokaci ɗaya a ce mutum yayi kuka kuma yayi dariya. Fa qultu laha hina bakat, sai nace mata lokacin da ta yi kuka, a khassaki Rasulullahi bi hadithin dunana thumma tabakina? Wa sa'altuha amma qala, فقالت ما كنت لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nana Aisha tace ana nan hatta idza qubida sa'altuha, Allah ya ɗauki ran annabi, wata rana sai na kuma tambayin na Fatima. Faqala, sai tace innahu kana haddathani anna Jibril kana yu'ariduhu bil Qur'an, annabi ya bani labari mala'ika Jibril yana zuwa ya kawo masa alqur'ani kullu amin marra, kowace shekara a cikin wannan wata na Ramadan so ɗaya za a zo a yi tilawan alƙur'ani tun daga farkonsa har ƙarshensa, saboda shaharar ƙur'ani, watan ƙur'ani. Da haka yana da kyau gaskiyar magana a dage da karatun ƙur'ani a wannan watan, musamman wannan Allah ya azurta su da zuwa itikafi. Kar mutum ya tafi itikafi ya tafi da rediyonsa, ka gan shi kullum a bakin masallaci ya miƙe ce wani jin BBC. In baka shirya baka ba sa dole ne sai ka je itikafi, ko kuwa ba sai ka zauna gida ba, ba ma BBC ba, har da an ce ka ce inda ka ci gaba da ji sai kai ta ji, Allah ya kiyaye. Ai ba dole ba ne. Take cewa wa innahu aradahu bihi fil ami marratayn, tace annabi ya faɗa mata Jibril ya zo sun karanta Qur'ani so biyu daga bango zuwa bango. Wa in wala ura illa qad hadara ajali, annabi ya ce mata ba komai nake gani ba tunda na ga mala'ika Jibril a wannan shekarar ya karanta Qur'ani har sau biyu, to ina ganin ajali la ne ya kusa. Wa innaki awwalu ahli luhuqan bi, annabi ya ce mata ke ce farkon cikin mutane na, cikin iyalaina wanda in na koma zuwa ga Allah za su riske ni, za su koma zuwa ga Allah. Sai ya ce mata amma wa ni'mas salafu ana laki, ma dalla da ni in zaman miki magabaci. Yanzu dan Allah duk wanda annabi ya zaman masa magabaci, ma dalla ko ba ma dalla ba? Da wannan ne malamai suka ce Imamu salafu salih rasulullahi, domin gashi annabi ya zamanto salaf ne ga nanawa, kana na Fatima, mu ma annabi shine salaf din. Ina fata an fahimta. Dan annabi ya ce mata wa ni'mas salafu ana laki, kuma haka Alfazazi ya ce laqad faza man kana rasulu imamahu, duk wanda ya zamanto annabi shine jagoransa to ya rabauta. Yaqudu bihi nahwan najati zimamahu, saboda annabi ne zai ja linzamin ka ta ɓangaren yadda za a yi a tsira a koma zuwa ga Allah. Tace fa bakaitu lidhalika, wannan maganar da ya faɗa ta farko ita ce ta sa ni kuka. Thumma innahu, sannan sai annabi ya sake kam kunne na yi min magana, fa qala ya ce ala tardaina an takuni sayyidata nisa'il mu'minina, Aw nisa'i aw sayyidata nisa'i hadhihi al-umma, ba za ki zamanto ke ce shugaban kowa da kowa ba idan an shiga aljanna. Wannan maganar da annabi ita ce ta sa na Fatima kuka. Da haka duk wanda yake so zai zagi kalman salaf ya batanci akan ta, to ya sani annabi ma salaf ne. Dan shi ya faɗa da bakin shi ya ce wa ni'mas salafu ana laki, ma dalla da ni in zaman miki magabaci. Na ji wani ɗan bida'a yana ta surutu, ya ce wai ita kalmar salaf ɗin nan ma a ƙur'ani din da ka ji an ambace ta to ka to bara aka yi. Ni kuma na ce ƙarya yake, dan ba wanda ma zai shiga aljanna sai in ya gabatar da wani abu, kamar yadda Allah ya ce kulu wa sharabu hani'an bima, in baka samu aslaftum kaya a duniya ban an je lahira ba za ka shiga aljanna ba. Sannan mun sha bayani muka ce kowace kalma a yarenta na larabci la taduru, ba ta cutarwa, a koma zuwa ga masu istilahin ɓangaren in sun faɗa mai suke nufi. Yanzu ranar nan da muka zo ba mun jero ayoyi cikin suratul Isra'i ba masu yawa, da Allah ya gama faɗar abubuwa ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makaruha. Malaman fiqh sun ce makaruhi, ai ba wannan suke magana ba. Makaruhi daban a gurin su shine abin da idan kai ba zunubi akan shi amma da zaka bar shi da yafi, ba shi ba ne makaruhi. To amma idan sun faɗa sun ce makaruhi ba shi ba ne abin da suke nufi. To shi yasa kalmar salafu a yare na larabci ga ma'anonin da take zuwa da shi, amma malaman aqida da musulunci idan sun ce salafu wa suke nufi? Limamin magabatan shine annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai ɗaliban shi, sai ɗaliban ɗaliban wanda suka biyo ba. Duk mutumin kirki a duniya ya yadda cewa waɗannan ƙurun ɗin babu yadda za a yi addini sai idan an koma zuwa ga fahimtarsu. An fahimta ai? Shine Alfazadi ya faɗa ya ce bana qubbatul Islami tadhaharu khamsuha fa ashraqa badar salihati wa shamsuha. Annabi ya gina tanti na addini, bana qubbatul Islami tadhaharu khamsuha. Annabi ya gina tanti na addini sai gashi tana bayyana guda biyar. Fa ashraqa badar salihati wa shamsuha, sai ga wata ɗan daren 15 ba na haƙiƙa ba, na aiki mai kyau yana bayyana da kuma ranar. Me ranar aikin shine tauhidi. Me Badar salihati shine sallah, azumi, zakka da aikin haji da makamantansu. Yace wa idh kana mawdu'an alal birri ussuha ata'at jinnal ardu taw'an wa insuha. Yayin da ya kasance wa idh kana mawdu'an alal birri ussuha, wannan addinin yayin da ya kasance da'a ga Allah shine foundation din da aka gina ta. Yace to ata'at jinnal ardu taw'an wa insuha, mutanen ƙasa da aljanu sai suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Yace wa fuddila bis sabqil fariqil mubaddal, jama'an nan na farko da suka fara yin addini aka fifita su da falala da tafi ta kowa. Ya faɗi sifar su ya ce ulul birri wattaqwa wa ahlul fada'il, isabatu ishfaqin wa khairin wa na'ilin, samat bi qabulil haqqi min khairi qa'il, aqarrat li ayatin lahu wad dalail biha as-subhu tal'un wa tariqu muwatta'u. Yace ulul fadl, ulul birri wattaqwa, ma abu da'a ga Allah ga tsoron Allah. Ulul birri wattaqwa wa ahlul fada'il su ne ma abuta falala. Isabatu ishfaqin, jama'a ne ma abuta tausayi, wa khairin ga alheri, wa na'il ga kuma kyauta. Wayannan duk sahabbai ne na manzon Allah. Yace samat bi qabulil haqqi, sun ɗaukaka da karɓan gaskiya, min khairi qa'ilin, daga fiyayyen mai faɗan gaskiyan. Kai yanzu daga gurin malamin ka ka koyi karatu, wanda in ana maganan malami ko idan suka daga hannu ba wani mutum da ya sai daga duniya ya sake daga hannu idan malamin sahabbai ya daga hannu. Ba wannan malamin a duniya, ba wannan malamin a duniya. To shine limamin salaf, shine limamin ainihin wato magabata. Da haka mu nan da kake ganin mu ɗan izala ne kuma salafiya ne mu. Yawa, salafiya ne mu kuma ɗan izala ne mu. Da haka ba wata izala da za mu yadda da ita da za ta yi mu annabi karantsi, kuma ba wata salafiya da za mu yadda da ita wacce za ta yi mu annabi karantsi. Ba ta wannan, ba ta. Kuma ko ƙungiyar izala ka je ka duba da kyau ka gani abin da aka yi mata rijista da shi da corporate affairs shine alkitabu was sunna ala manhaj salafus salih. Haka yake rubuce a jikin registration na ƙungiyar izala. Za a bi qur'ani da sunna akan alaman manhaj salafus salih. Haka yake a rubuce. Ko wani abu aka yi na ƙungiyar izala aka baka certificate na izala, to haka zaka gani a rubuce.
Alkitabu was sunna ala manhaj salafu mi salafus salih. To wayannan ulaika aba'i faji'ini bimislihim, su ne iyayenmu, in ka isa ka zo mana da kwatankwacin su, babu. Allah ta'ala ya ce innahu kana, lallai shi fa mutum ya auri matar babansa ya kasance fahishatan, abu ne wanda yake mai muni. Inna harfu nasbin wa tawkidin wa ta'lilin wa mushabbahun bil fi'l mabniun ala al fath la mahalla lahu min al i'rab hu damir an-nail al-ghaib mabniun ala ad-damm fi mahalli nasbin ismu inna. Ga kana fi'lun madin naqis mabniun ala al-fath wasmuha damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Fahishatan shine khabar kana mansubun wa huwa ma'tufun alayhi wa huwa man'ut. Sannan ainihin wato fahishatan wa maqatan, sannan ainihin wato ataf ne, abun kyama ne. Naka malamai suka ce wa aslul maqti shine al-bughd. Da haka jimla kana fahishatan shine fi mahalli raf'in wato khabar inna. Sannan wal jimla wato innahu kana fahishatan gabaki ɗayanta la mahalla laha ta'alilin nahyi, shine dalilin da yasa Allah ya hana. Me yasa ya ce kar ka auri matar babanka? Dalilin saboda auren matar babanka abu ne wanda yake abun muni, sannan kuma abu ne wanda yake abun kyama a gurin Allah madaukakin sarki. Ka ku ga duk abin da Allah ya kyamace shi, ai kamata bayi su kyamace shi idan suna neman zaman lafiya. Wannan shine dan haka akan ce maqatahu yamqutuhu maqatan fa huwa mamqutun wa maqitun. Fa kanat al-arab, larabawa sun kasance taqulu lirrajul, sukan faɗa ga mutumin da min mar'ati abihi ya auri matar babansa, sukan ce masa maqitun. Allah ta'ala ya faɗi cewa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard ko khala'ifa fil ard, shine wanda ya sanya ku a doran ƙasa wani ya maye ma wani. Position ɗin da kake kai zaka tafi, wani zai zo zai zauna. Duk inda ba kai ba ne, wato duk inda kake yanzu to da ba kai ba ne, wani ne. Kuma ka yi haƙuri, ko kana so ko baka so, sai ka tafi, wani sai ya zo ya zauna gurin. Wannan tsari ne na Allah. Gwamnan jihar yanzu a nan ba shi ba ne gwamna da wani ne ko sai ya zo. To tsari ne na Allah, ba wanda ya sai canza, ko ana so ko ba a so, sai ya tafi, wani sai ya zo. Saboda ƙa'ida na wa huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard, Allah shi ya sanya wani yana mai wani a bayan ƙasa. Ko kuwa wanda yake liman a masallacin nan da ba shi ba ne, wani ne. Ko ana so ko ba a so, tsari na Allah zai sa nan gaba dole wani ya zo. Ba haka ba ne? Haka ne. Shugaban ƙasa a Najeriya da ba shi ba ne, ba wani ba ne. Wani ana program an ce kaci ya buga waya ya ce su ‘yan an ce kacin nan ba su da mutunci. Ya ce in ba rashin kasan din suka gama program za su ce saura kwana dubu kaza a sauka, wanda suke riƙe da madafin iko. Wani ya buga waya ya ce in ban da rashin mutunci ma har shugaban ƙasan ne yanzu sai kun dinga ƙirga mai kwanakin. Wayan ana ƙirga ma kowa, to shi ne yanzu to bai kamata a yi mai ba. Ko a ƙirga ko ka a ƙirga ba tsari ba ne na Allah, ko kuwa ba wanda ya sai canza wannan. Allah ya ce faman kafara fa alaihi kufruhu, duk wanda ya kafirci zai ga sakamakon kafircin. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqatan. Kafirai kafircin su ba zai ƙara musu komai ba a gurin Allah, sai Allah ya dada kyamar su. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alu? Sai ya ce kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Wato yayi girma a matsayin abin kyama da fushi a gurin Allah mutum ya dinga faɗar abin da ba zai aikata ba. Sannan Allah ta'ala ya ce walaqad ja'akum Yusufun min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi hatta idha halaka qultum lam yab'ath Allahu min ba'dihi rasula kadhalika yudillu Allahu man huwa musrifun martab. Haka Allah yake batar da duk mutumin da yake wato mai banna ne kuma mai kokonto akan addini. Sai ya ce alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atatuhum ko atahu, wanda suke jayayya akan ayoyin Allah ba tare da wata hujja da ta zo musu ba. Allah ya ce kabura maqatan inda Allah wa inda alladhina amanu kadhalika yatba'u Allahu ala qulubi kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Abul Abbas ya ce sa'altu Ibn al-A'rabi, Na tambayi Ibn al-Arabi an nikahil makti, me ake nufi da nikahil makti? Fa qala, sai ce huwa an yatazawwaja ar-rajul imra'ata abihi idza talaqaha aw mata. Mutum ya auri matar babansa bayan ya sake ta ko ya mutu, shi al-maktu. Ibn Arafa ya ce kanat al-arabu idza tazawwaja ar-rajul imra'ata abihi fa auladaha qila lil walad al-makti. Da haka ya zamanto idan mutum ya auri matar babansa ta haifan masa ɗa, Laraba sai su sa sunan yaron kai al-makti, haka suke sa ma yaron suna. Allah ta'ala ya ce innahu kana fahishatan wa maqatan. Dan haka sukan ce dai al-maktu, kamar yadda muka ce, wato akan ce maqatar rajulu idza abgadahu ashadda al-bughd, idan yake abu ƙi mai tsanani. Dan haka wa maqatan, wannan abun ƙi ne mai tsanani a gurin Allah. Sannan wasa ya munana sabilan, a matsayin wannan ita ce tafarkin da mutum zai bi ya kama shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Da haka nan gurin malamai suka ce akwai dalilin da yasa Allah ya ƙara wa maqatan, amma akan zina bai ƙara wa maqtan ba, dan ya nuna haramcin da ke nan ya fi haramcin da ke can ƙarfi, kamar yadda bayani zai zo. Allah ta'ala ya faɗi kalman sa'a, duk kuma inda ka ji sa'a to abu ya lalace, muni ya kai muni. Ya ce walau annahum aqamut Taurata, da a ce sun tsayar da at-taura su Yahudawa, wal injil, Kiristoci suka yi aiki da Injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar daga gurin ubangijinsu. Allah ya ce la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci abinci ta sama da ƙasa. Minhum ummatun muqtasida, amma wa kasirun minhum sa'a ma ya'malun. A cikin su akwai al'ummar da ta tsaya tsaka tsakiya tana kan daidai, amma Allah ya ce da yawa daga cikin su aikin da suke yayi muni, inji Allah madaukakin sarki. Sannan haka Allah ya ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illahi, wanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah sun tabi, hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghtatan qalu ya hasaratna ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Allah ya ce ala sa'a ma yazrun. Akwai wanda kayan ma da zai cicciba ya tafi gaban Allah da shi kaya ne mai muni. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Haka Allah ya ce waja'alu lillahi mimma zara'a min al-harth wal an'ami nasiban, sun sanya wato cikin abin da suke shuka na kayan amfanin gona da dabbobin ni'ima sun sanya rabo. Faqalu hadha lillahi bi za'amihim hadha li shuraka'ina, ta hanyar rayawa suka ce ga na Allah nan ga na gumakansu. Fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah, wanda yake na ainihin wato gumaka ne to ba zai kai zuwa ga Allah ba. Amma wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim. Allah ya ce sa'a ma yahkumun, wannan aiki wannan hukuncin da suke yayi muni. Haka wancan malamin da Allah ya bashi ilimi ya take gaskiya, wanda ake ce masa Bil'am bin Ba'ur ko, da Allah ya gama magana saka ya ce sa'a masalin qaumul ladina kazzabu bi ayatina wa anfusuhum kanu yadhlimuna. Haka akwai mutanen da Allah ya ce ishtaru bi ayatin lahi thamanan qalilan fasaddu an sabilillah, fasaddu an sabilillah, wato sun siyar da ayoyin Allah da kuɗi ɗan kaɗan sai suka kange mutane daga tafarkin Allah. Allah ya ce innahum sa'a ma kanu ya'malun, lalle abin da suke yi na aiki ko yayi muni. Malamai suka ce abin da yasa Allah ya ce samanan qalilan, duk abin da kake ganin malami a duniya ya tara saboda ya saki gaskiya, to idan ka hada shi da lahirar hasarar dai a lahira samanan qalilan ne, ba abin da ya samu a duniya, samanan ne qalilan. Haka Allah madaukakin sarki da ya zo magana akan irin yadda suke mu'amala da mata, ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi. Zaka ga yana boyewa mutane saboda munin abin da aka yi masa bushara da shi cewa ya haifi ya mace, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fitra, ko ya riƙe ta a wulakance ba ci ba sha ba ɗaukar nauyinta, ko kuma ya je ya binne ta a ƙasa. Allah ya ce ala sa'a ma ya hukumu. Haka Allah ya ce am hasibal ladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna, masu aikata mugun aiki suna tsammanin bayan sun aikata miyagun aikan za su tsere mana.
Sai ya ce to idan wannan shine tsammanin su, Allah ya ce sa'a ma ya hukumun, wannan abin da suka yi yayi muni. Haka Allah madaukakin sarki ya ce am hasibal ladina ishtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatihim, sai ya ce sa'a ma yahkumun. Haka ya ce alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, baka ga yadda Allah ya fushi da wasu mutane ba da suka jibinci wasu mutane? Wa kenan? Munafikai sun jibinci Yahudu da Nasara. Su munafikai Allah ya ce ma hum minkum wala minhum, ba sa cikin ku kuma ba sa cikin su. Ba shi yasa Allah ya ce mazabzabina baina zalika ba, la ila haula'i wala ila ma hum minkum wala minhum, amma wa yahlifuna alal kadhib wa hum ya'lamun. Allah ya ce a'adda Allahu lahum azaban shadidan, sai ce innahum sa'a ma kanu ya'malu. Allah ya musu tattalin azaba mai tsanani ne saboda aikin da suka yi yayi muni ne. Haka ya ƙara faɗa akan su ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddun an sabilillahi, sai ce innahum sa'a ma kanu ya'malu. Aikin da suke yayi muni. Me yasa yayi muni? Saboda zalika bi annahum amanu, saboda suna cewa sun imani a baki, summa kafaru, sannan sai su kafirci a ina? A zuciya. Allah ya ce fatubi ala qulubihim fahum la yafqahun. Haka Allah ta'ala ya faɗi cewa man a'rada anhu, duk wanda ya bujire ma alqur'ani, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wuzra, sai ya ce khalidina fihi wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Sai ya dawwama a cikin jahannama idan ya shiga, kuma yayi muni gare shi a matsayin kayan da zai ci tsiba ya tafi da shi a gaban Allah. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Haka akwai wanda Allah ya ce innal ladina tawaffahumul mala'ikatu, wanda mala'iku za su sauka zalimi anfusihim, za su sauka wato sun zalunci kansu, mala'iku za su sauka dan su ɗauki ransu. Qalu za su ce masa fima kuntum, akan me ko kasance? Qalu za su ce kunna mustada'afina fil ard. Allah zai ce musu alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Ai ƙasa Allah tana da wanda in an hana ka yin addini sai ka bar nan ka koma wani guri. Allah ya ce fa ulaika ma'awahum jahannamu wa sa'at masira, makoma ta yi muni. To haka Allah ya faɗa cewa qul wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a inna a'tadna lil-zalimina naran ahata bihim as-suradiquha wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhl yashwi sai ya ce bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu da waɗannan ababen sha. Haka ya ce wa yu'adhibu Allahu wa yu'adhibu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati dhannina billahi dhanna as-saw alaihim da'iratu as-saw wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa 'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Malamai suka ce a cikin waɗannan ayar akwai fa'ida kamar haka. Na farko, haramcin wato auren wacce mahaifinka ya haifa ya aura. Dan Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Sannan uban wato na kusa ne ko na nesa? Me ake nufi da uba na kusa? Ai kaga wanda ya haife ka na kusa ne ko? To da baban shi, kaga baban baban shi idan an yi sama kenan ko yayi nesa. To da kuma ƙasa ya zamanto idan an samu ƙasa da sama, in dai babanka wannan alaƙa ta riga ta haɗa, ba zai yi ba idan ya auri mata ka je ka yi mai, ka je ka aure ta. Abu na biyu, da wannan auren zai auku, annahu law waqa'a hadha al-aqd lakana fasidan. Inda wannan auren za a yi, mutum baban shi ya sake mace ya aure ta, ko ya mutu ya zo ya aure ta, ko an ɗaura wannan auren, auren bai ba. Saboda shi ma auren Allah ya ruguje shi, ce illa ma qad salafa, sai abin da ya riga ya wuce wanda kuke yi a jahiliya. Kuma annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, amma in masa. Sannan abu na uku, malamai suka ce a cikin wannan ayar, wanda ita ce tambayar da muke jiya, idan mahaifin mutum ya je zina da wata mace ba auren ce ba, ya halatta dan ya je ya aure ta ko bai halatta ba? Eh, ya halatta ko bai halatta ba?
Mahaifin mutum ne ya yi zina da mace, daga baya sai ɗan ya ji yana son zai auri matar. Yanzu ya halatta ɗan ya aure ta ko bai halatta ba? Na ji ana jinjina abin ne. Ya halatta ko bai halatta ba? Malamai suka ce ya halatta. Shine hillu manzana biha abuhu. Saboda ai Allah cewa yi wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qadami. Shi kuma wannan ai ba aure ba ne ai. Mujarradin haɗuwa ne, kamar yadda shi ma da uban zai haifo ɗa ba ta hanyar aure ba, ana kiran shi ɗa? Ba za a kira shi ɗa ba. To haka in an sadu ba ta hanyar aure ba, to ba a kiran shi mai aure. Don haka wannan ba zai hana aure tsakanin ɗan da wannan ainihin wato matar ba. Ina fata an fahimta. Wannan ne kenan. Sannan abu na huɗu da ke cikin wannan ayar, wato tahrimu nikahi zawjat, haramcin ainihin wato auren mata wato na iyaye, koda ko ba a samu halwa ba tsakanin uban da matar, koda bai take ta ba, da an daura aure to shikenan magana ya lalace. Sannan abu na biyar, ayoyin nan suna nuna mana cewa lalle aikin da mutum ya aikata kafin ilimi ya bayyana ba a riskan masa da zunubi a kan shi. Dan Allah da ya ruguje auren ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa'i, ai ya ce illa ma qad salafa. Kenan abin da ya riga ya gabata shi ban da shi, ba a magana a kansa. Da wannan ne malamai suka ce wannan wato qa'idatun shar'iyya, wannan ƙa'ida ce ta shari'a mai girma, anna shara'i la tulzama qabla al-ilm, ba a lizumtawa mutum shari'ar musulunci kafin ya san abu, la ijaban wala tahriman, da haramci da wajibci bai hau kansa ba sai lokacin da ilimi ya zo masa tukunna, sannan hukuncin haramci ko wajibci yake hawa kansa. Ina ba ta an fahimta. Ga hadisin musi'us sala wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana, kuma daga baya annabi bai ce masa ya sake sallah ba saboda abin da ya faru a baya. Mun san ya zo yayi sallah, annabi na kallon shi sai da ya gama har su uku, annabi na cewa sake sallah, sai da ya gama yesu uku ya ce na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya ba zan iya yin sallah sama da haka ba. Annabi ya ce masa to zo ka gani, kaga yadda ake yin sallah, ya koya masa. Bai ce to duk sallar da kai a baya batun da kake sallah billahi lazi sai ka sake. Annabi bai faɗa masa haka ba. Ina ba ta an fahimta, saboda lokacin ilimi bai gabata ba akan shi cewa ga yadda ake. An gane? To shi yasa hatta a cikin wannan sura za mu karanta nan gaba ayi wa man yashaqiqir rasula, wanda ya sabawa annabi, kun ga min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi. To in mutum ya sabawa annabi shari'a bata bayyana gare shi ba fa, za a ce to yanzu sai ya shiga wuta? Kaga ba za a ce to wa nuslihi jahannam wa sa'at masira ba, ba zai yi ba. Wannan shine Allah ya ce wa ma kana istighfar Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu. Annabi Ibrahim bai nemi gafara ga babansa ba face wani alƙawari ne yayi, amma cewa zai neman ma babansa gafara. San da yayi wannan alƙawarin Allah ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Lokacin da ta bayyana ga Annabi Ibrahim ya gane cewa babansa makiyin Allah ne, kun ga tabarra'a minhu. Amma san da bai gane ba lam ya tabarra'a minhu, bai yi tabarru daga babansa. Shine Allah ya faɗa ya ce wato man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yudillu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Ba ma azabtar da mutane sai mun aiko musu da manzo. Shi yasa Aminu Shinqiti ya faɗa ya ce zahiru hadhihi al-ayati al-karima, a bayyana wannan ayar anna Allah jalla wa ala la yu'adhibu ahadan, Allah ba zai azabtar da wani ba min khalqihi la fid dunya wala fil akhirah, a duniya ko a lahira, hatta yab'asa Allahu ilaihi rasulan yundiruhu wa yuhaddiruhu, har sai Allah ya turo masa da dan sako yayi masa gargaɗi da kashedi da jan kunne. Fa yuqsa zalika rasul, idan aka saba ma wannan manzon, wa yastamarru alal kufr wal ma'siya, aka dogi akan sabo da kafirci, ba'd al inzar wal i'zar, bayan gargaɗi da jan kunne, to a lokacin ne Allah madaukakin sarki yake ɗaukar mataki. Ayoyi da dama sun zo a Qur'ani wanda Allah yake nuna cewa lallai fa bai yin azaba sai bayan iqamatul hujja, ya tsaiwa da mutane hujja. Da ya faɗa a suratu wannan surar da za mu karanta, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa isaqa wa Yaquba wal asbaqi Wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa atina Dawuda zabura. Sai ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan man lam naqsusum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Sai ce rusulan mubashirina, wayannan manzanni ne Allah ya turo su dan su bishara, wa munzirina kuma su gargaɗi. Kaman an tambayi Allah me yasa, sai ce li Allah yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusuli, saboda kada wani ya zamanto yana da hujja akan Allah bayan ya turo manzanni. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi ne mai hikima. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ramma.